Tasbihi da muke bayan sallah, da Allahu akbar da alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sauƙi na addini, tunda kullum muna yin su, ya ba mu dama kana iya yin ɗaya daga cikin guda biyar, duk wanda kai ya karɓu. Salo na farko shine ka yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Nawa kenan? Na ɗarin sai ka cika la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi aka fi sabawa da shi ko ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ya zama nawa kenan? 100. A cikinsa ba la ilaha illallah na ƙarshe, amma shi ma ka samu lada cikakkiya. Shine na biyu. Siffa ta uku, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ɗaya kenan. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, biyu kenan. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, uku kenan. Haka za ka yi ta yi. In ka yi 33 ka gama gaba ɗaya, kowanne ma ya samu, ba sai ka yi ɗaya ka gama, ka sake ɗaya ka gama, kana iya jera su. An fahimta? Siffa nawa kenan? Uku. Siffa ta huɗu ita ce a madadin ka yi 33 uku, sai ka yi 25 biyar. In ka haɗa sun zama guda 75, ba 99 ba kuma ba ma 100 ba, kuma kana haka tashi abinka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 25, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah shi ma haka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar shi ma haka, ka gama. Siffa ta nawa kenan? Ta huɗu. Siffa ta biyar ta ƙarshe ita ce ka yi goma goma kawai. Sauƙi daga manzan Allah sallallahu alaihi. Ai wani lokaci za ga ana cikin sharp sharp ne, ai an yi sallah ta cika, kuma gashi za a ci gaba da mitin ko za a yi wane ne, ko kana da harkokin da ya suna da yawa. Saboda haka kawai subhanallah, subhanallah, subhanallah kana yi ka cika 10, alhamdulillah, alhamdulillah kuma kai 10, Allahu akbar, shikenan an samu. Allah ya karɓa. Fa'ida ta takwas: اتفق الأئمة على أنه يسن أن يعد التسبيح والتحميد والتكبير وسائر الأذكار ذوات التعداد بعقد الأصابع. Malamai sun yi ittifaki, dukkan malaman almadahibul arba'a da ma waɗansu su waɗanda ba su ba, sun yi ittifaki cewa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi sallama da tafi lada ita ce idan aka zo waɗannan tasbihi a ƙirga su da 'yan yatsu. Idan aka zo a yi su da mene? Da 'yan yatsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Waɗannan kan yatsun, ba wai subhanallah, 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 subhanallah. Al'anamil kenan, su ne a yi da wannan, a yi da wannan, a yi da wannan. Yadda ake da sauƙi shine idan kai ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, wannan guda biyar ne. In kai haka ya zama nawa? 15. To sai ka yi sau biyu. In kai haka ya zama nawa? 30. Kawai sai dai ka ƙara ɗaya, ya zama 33. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka da hannun dama yake yi, baya yi a wannan da wannan. Kuna fahimta da kyau? Don haka a nan sai ka yi subhanallah, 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 ka yi shida kenan. Sai ka sake haka, ka sake haka, ka sake haka, ka sake. Kana yin su, in ka cika to zai zama ka gama da 33, sai dai ka ƙara guda ɗaya sai ya zama ka gama da 30, sai dai ka ƙara, saboda shida sau biyar 30 ne ai. An fahimta? To in ka ƙara ɗaya zama 33. Sai ka yi alhamdulillah shi ma haka, Allahu akbar shi ma haka. An fahimta ko? Wannan ya tabbata ne saboda manzan Allah sallallahu alaihi sallama a cikin hadisin, wato hadisin Busaira bintu Yasir, ta ce Annabi sallallahu alaihi sallama ya zo ya samu mata suna tasbihi, sai ya ce da su, ku ci gaba da yin abin da kuke yi, amma idan kun zo wa akidna bil anamil, ku rinka kirgawa da yan kan yankan yatsunku, fa innahunna mas'ulatun mustantaqat, saboda waɗannan 'yan yatsun za a tambaye su me za ku ce akan mai gidanku, sai su kuma su ce yana tasbihi da mu, yana tsarkake sunanka da mu. To ai kaga yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa arjuluhum wa aidihim, sai ga hannun yana ba da shaida mai kyau a kanka. Haka ake so ai. Sannan kuma ya tabbata daga Abdullah bin Amr bin al-As ya ce ra'aitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama ya aqidu tasbiha bi yaminihi, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannun dama yake ƙirga tasbihi. Wannan ya nuna da dama kuma da hannunsa kenan. An fahimta?
Wannan malamai duka sun yi ittifaki a kai.